الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na yau na ga wata ne 30 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun je ƙarshen suratul Baqara, yau kuma za mu tashi farkon suratu Ali Imran. Haka ne ko? Sura ta uku a cikin jerin surorin Alkur'ani in ka faro kirge daga sama. Kafin nan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yayi tambaya dangane da wani nau'i na ciniki da mutane suke yi mai farashi biyu. A ce idan kuɗi hannu ne ₦1,000, amma idan bashi ne zuwa ƙarshen wata 1,200 ko da 300 ko da 250. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wannan nau'i na kasuwanci. Waɗansu sun ba da fatawar halaccinsa, waɗansu sun ba da fatawar haramcinsa. Amma dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne, domin yana ɗaukan sifa ta bai'a ta nufi bai'a ta wani ɓangare, zai iya yin kamanceceniya da cinikayya biyu cikin ciniki ɗaya, domin hajar guda ɗaya ce sai mai ita ba da farashi biyu. Idan kuɗi hannu ne kawo kaza, idan bashi ne kuma ya zama kaza. To kaga wato kamar 200 nan da ta hau akan ₦1,000 ta zanto fi muqabil ta'khir, jinkiri da aka yi, wanda ɗaya daga cikin sufofi na riba ta bashi ya shafi wannan, kamar yadda muka karanta idan muka manta ba a darasin shekaran jiya. Da haka dai zance mafi inganci irin wannan kasuwancin haramun ne. Wannan kuma yana cewa su direbobi ne sukan ɗauki jakai da dawaki wani lokacin da karnuka daga nan gurin su kai ƙasashen arna don su ci, wato don su kawo arnan arnan su ci. To ya halatta irin wannan mutum ya yi lodi na jakai da dawaki da karnuka, wani lokacin ma su ɗauki gawa ta wani arne da ya mutu a nan don a kai shi garinsu a kudu a binne shi a bisa ga binnewa irin ta gargajiya, ya halatta? A gaskiya idan muka kalli abin ta fuskar wala ta'awanu alal ismi wal udwan, za mu ce bai halatta ba, domin lokacin da kai lodin kayan karnuka ko jakai ko dawakai ka kai ga waɗanda za su ci, wanda cin waɗannan al'amura haramun ne da nassin shari'ar musulunci, to ka mara baya wato ainihin a ci haramun. Kila wanda ya iya musu abin da zai ce da kai, to ai su kafirai ne, hakan ba haramun ba ne a kansu. Wannan sai mu ce da kai sai a koma mas'alal halil kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a am ghairu mukhatabina bi furu'i shari'a. Shin umarni na sallah da azumi da yin zakka da aikin haji ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Sannan hani na cewa kar ka yi zina, kar ka yi sata, kar ka ci naman kare, kar ka ci wato ainihin jaki, dan doki wani abu ne daban wanda malamai sun yi saɓani, kar ka ci jaki, jaki kuma shi wanda yake na gida banda na daji. Wannan shin wannan hanin ya shafi kafirai ko bai shafe su ba? Ina ba ta an fahimta. Waɗansu suka ce ya shafi kafirai, waɗansu suka ce bai shafi kafirai ba. Amma zance mafi inganci ita ma akan wannan matsala ta usulu, al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Irin yanda aka yi musu magana da cewa su yi imani, haka kuma ake musu magana da yin sallah, haka kuma aka hana su yin zina da yin caca da cin kare da cin jaki na gida da sauran al'amura da aka hana su. Irin yanda za a kama su a yi musu azaba saboda rashin yin imani, to haka za a yi musu azaba saboda rashin sallah, saboda rashin azumi, saboda rashin zakka, saboda rashin aikin haji. Ina fatan kun fahimta. Domin da kansu za mu ga ayoyi da suke nuna haka. Ubangiji ta Allah ya ce ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Ɗaya daga cikin laifukan su kenan. Wa lam nakun nut'imul miskin, na biyu kenan. Wa kunna naqudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Na ƙarshe shi ya shafi asalin imani da aqida, amma waɗannan dukkan su furu'u shari'a ne, kuma za su faɗi wannan yana cikin laifukan su.
Sannan Allah ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yaɗu al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. At-takzib bi yawm ad-din shine asalin aqida din, amma abin da ya shafi wato rashin ciyarwa, rashin ciyar da miskini, dan ne maraya dangane da haƙƙinsa, wannan duk suna cikin furu'u shari'a, kuma in suka yi laifi kan wannan sai an kama su da shi. Dan haka dai ba a cewa to ai su kafirai ne, maganan haramcin abin da ya shafi kare bai shafe su ba, dan mutum ya kai musu babu laifi. A'a, haramun ne su ci kare irin yadda haramun ne su yi shirka, wajibi ne su yi imani irin wanda yadda wajibi ne su yi sallah. Idan har suka ci kare to za a kama su da laifin cin kare, a kama su da laifin rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ninka kenan. Kuma za a kama su wato ainihin da cewa ba su yi kaza ba, duk abin da ka san shari'a ta yi umarni. Da haka dai ta wannan fuska sai mu ga cewa wato bai kamata mutum ya taimaka musu ba, zai shiga faɗin faɗin Allah ta'ala wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Tambaya ta uku yana cewa dangane da na saurari karatunka da kai dangane da abin da ya shafi riba. To ni dai ma'aikacin banki ne, kuma jin wannan bayani ya tayar mini da hankali ƙwarai da gaske. A matsayina na ma'aikacin banki ina neman shawarar malam akan wannan lamari, menene abin yi? Abin yi ya shafe mu ne mu duka kan menene abin yi gaba ɗaya akan mu. Riba dai kan dole a nisance ta. Allah ce fa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli. In har kun ki dainawa to ku shirya da wani gagarumin yaki daga Allah da manzansa. Haka Allah madaukakin sarki ce. Kaga dole ne mu neman wa kanmu mafita dangane da abin da ya shafi riba. Kuma lalle ne mu'amala ta banki akwai riba a ciki. Waɗansu sukan ɗaure gindi su ce ai bankuna 'yan kasuwa ne. To amma a banki fa babu haram ko halal cikin kasuwancinsu. Yadda za su baka rance su sanya riba cikin rancen don ka je ka sayo shinkafa daga waje ka kawo gida, ko don ka yi wata kwangila da aka baka, haka za su ba da rance ga kamfanin barasa don ya ƙara bunƙasa harkarsa ta barasa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga ai mu a maduba ta musulunci ya halatta harkar giya? Bai halatta ba. Haka idan wani ya ce shi cinikinsa shine sari na karnuka, zai je ya saro su a inda karnuka suke araha don ya kai inda suke tsada, ko ya saro jakai inda suke araha don ya kai inda suke tsada a ci a bashi kuɗi da yawa. Banki za su bashi rance, ba za su ce wannan bai halatta ba mu a kundinmu. To wannan kuma sai ya zama kasuwanci halattacce. To wannan fa banda mu'amalolin da wanda kowa ya san akwai ciki. Ta haka lallai abin da ya zama wajibi ga dukkan al'ummar musulmi shine yaya za mu mu tsame kanmu daga wannan tsari na tattalin arziki mai cike da riba wanda turawan yammacin duniya suka kawo mana, suka sunnanta mana, suka farlanta mana. Kamar yadda na faɗa za mu iya yi. Manya-manyan bankunan mu na Najeriya da dama akwai wanda suke mallakar musulmai ne, jarin su 100% musulmai ne, akwai wanda 80, akwai wanda 70 cikin 100 duk musulmai ne a ciki. Saboda haka za su iya juya system ɗin ya zanto daidai da tsari na musulunci idan suna so. Akwai ma wani banki irin community bank ɗin nan a wata jiha cikin jihohinmu ta nan arewa, a wata local government cikin local government ɗin waɗannan jihohin, da wata rana wani dalili ya kai mu na da'awa muka je ziyara, muke tattauna matsalolin, suka ce ai su da suka so su tsamar da kansu daga riba sai suka buɗe banki da suna community bank, na bankin mutanen ƙauyensu ko mutanen karkararsu ko yankinsu, amma tsare-tsarensa gaba ɗaya na bayar da rance ko karɓa ko menene gaba ɗaya na musulunci suke yi. Kawai su kafa signboard ne su ce bankin musulunci shine busi ba, amma a ƙarƙashin ƙasa abin da suke gudanarwa kenan. Kuma a wannan shekarar daidai lokacin da muka je abin suka ce shekara 2 ko 3 bincike ya nuna a bankuna irin nasu a ƙasar nan su suka yi na ɗaya wajen kyautata mu'amala, kuma an ba su takardar yabo daga gwamnati. To kaga tsarin da suke bi na musulunci ne. To saboda haka kaga mutanen mu za su iya yin wannan. Da haka abin da yake wajibi in ba dai ta hanyar irin waɗannan ƙananan bankuna na unguwa ko na karkara, mu san yadda za mu samar da tsari na musulunci, a samu masu kishin cikin mu, amma a samu ko kuma in ma jihohin da suka fara magana cewa shari'ar musulunci, irin jihar Zamfara, irin jihar Bauchi, irin jihar Kano, irin jihar Borno, irin jihar Yobe, su ma su haɗa kai, ba suna da Bank of the North ba na 'yan arewa, to su zo su yi wani North East Bank mana, su sa masa wannan sunan, amma ya kasance ƙarƙashin ƙasa tsari na musulunci yake gudanarwa. Idan aka haɗu tsakanin Yobe da Bauchi da Borno da Taraba, ba za su iya wannan ba? In ma Taraba ta ki, Gombe, in aka samu huɗu cikin jihohi huɗu cikin jihohi guda shida kai na arewa maso gabas, za su iya wannan. To ballantana kuma a haɗu da Zamfara da Kebbi da Sokoto, za su iya wannan. Ko Zamfara ta yi ita kaɗai ko ne shi kaɗai.
Ba mu dai da uzuri a wajen Allah na cewa wai larura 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 tana da iyakacin lokaci. Amma mu larurar mu yau shekara 40 tun da aka ba mu yancin kai muke cin larura har yau, haka za mu mutu muna cin larura. Ma'aikata banki sai ku yi haƙuri, aikin na kanku. Ga wani manajan banki na shi ma zo daga Kano yau, duk ta shafe shi. Sai ku yi haƙuri. Wato dai gaskiya akwai amfani da za ku yi mana ku masana ta fuskar tattalin arziki, ku haɗu da malamai na addini waɗanda suka karanci addini suka san ina riba take shiga take fita, sai a haɗu sai a tsara wannan abin. Alal aƙalli ya zanto an fara aikin a rubuce, an sanya tubalin gini, sannan kuma a hankali a hankali insha Allah komai zai zo ta hanyar ƙananan hukumomi, ta hanyar jihohi, ta hanyar ɗaiɗaikun mawadata waɗanda Allah ya ba su hali kuma Allah ya arzuta su suna da imani, sai ga an samu an yi gyara a hankali a hankali. Amma matuƙar ba mu fara gyara ba muka ce larura larura, wallahi ba mu da hanzari a wajen Allah ranar tashin kiyama. Allah ba mu ikon tuba, Allah ba mu ikon dainawa. Allah ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlamuna wa la tuzlamun. La tazlimuna wa la tuzlamun, la tazlimuna wa la tuzlamun. Kar ku zalunci wani kuma kar a zalunce ku. Suratu Ali Imran sura ce madaniya, kuma ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin Alkur'ani daga sama, tana kunshe da ayoyi 200. Kuma yana daga cikin falalarta tana cikin surori guda bakwai da suka fi tsawo waɗanda manzon Allah ya bayyana cewa dukkan wanda ya haddace su ya san ma'anarsu ya zama malami. Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, da kuma wato ainihin Suratul An'am da Suratul A'raf. Ta bakwai ita ce Suratul Yunus bisa ga zance mafi inganci, kamar yadda muka faɗa a muqaddimar da muka yi ta fara Suratul Baqara. Sannan kuma da ita da Suratul Baqara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisin Muslim za su zo su tsayawa mai karanta su ranar tashin kiyama sai sun cece shi daga wuta sun kai shi gidan aljanna. Za su yi masa hujja don ya samu shiga gidan aljanna. Don haka sura ce wadda take mai falala ƙwarai da gaske. Kuma sanadiyar saukarta wafdu bani Najran, wata ƙungiya ta Kirista na garin Najran wanda suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan gabatar da tambayoyinsu a wajensa a shekara ta 9 bayan hijira. A sanadiyyar ta ne aka saukar da wannan sura tun daga aya ta 1 har zuwa ta 83. Da haka za ku ga batutuwa da maganganu kan Annabi Isa alaihi salam suna da yawa a cikin surar, domin ansa ne ga waɗancan har ya zuwa lokacin da aka je aka yi magana akan mubahala, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al lanatallahi 'alal kadhibin. Allah muke roƙo ya ba mu ikon fassara ta daidai da fahimtar ayoyinta daidai tare da yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ce alif lam mim. Waɗannan kalmomi guda uku a haɗe da juna ko haruffa guda uku da suka gina wannan kalma, Ubangiji ta'ala ne kaɗai ya san abin da suke nufi a jumlace ɗinsu. Amma idan mun ware su a ɗaiɗaiku, mun san alif lalle alif ne, ɗaya daga cikin huruful hija'iyya, haka lamun, haka mimun, wanda suna ake kira huruful mabani, da su ne ake gina kalmomi, wanda da kalmomi ake gina zance. Wato kamar ishara ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi cewa wannan alqur'ani da kuke gani ya ku larabawa, an gina kalmominsa ne daga ɗaiɗaikun haruffa na larabci da kuka sani, wanda suke farawa da alifun su kare da ya'un, haruffa 28 waɗanda ake kira huruful hija'iyya ko kuma huruful mabani, haruffan ginin kalma. Kuma jumlolin da ke cikin alkur'ani mai girma su kuma an gina su ne daga ɗaiɗaikun waɗancan kalmomi da aka haɓaka aka gina su daga haruffa ɗaiɗaiku. Da haka kenan zance ne Da harshen Larabci wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ake kalubalantar ku da shi cewa tunda kuma Larabawa ne, me zai hana ku ari wannan alif din da lamun da mimun da makamantansu dan ku gina kalmomi, daga kalmomin ku gina zantuka irin zantukan da za su yi daidai wa daida da Alkur'ani mai girma, ta hanyar mu'jiza, ta hanyar ba da labarin gaibu, ta hanyar abin da ya kunsa na balaga da azancin magana da dabarun magana, in kun isa ku kawo. Alif lam mim, Allahu la ilaha illahu, Allah madaukakin sarki babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakim al-alim. Ubangiji ta'ala shine abin bauta a sama, shine abin bauta a ƙasa, ba wanda ya cancanci a yi masa bauta cikin mala'iku ko mutane ko aljanu sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Dai shine ar-rabbu, shine al-khaliqu, shine al-ma'budu bi haqq, banda shi ba mai wannan sifa daga cikin abin da muka ambata. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Sannan Allah shine al-hayyu, rayayye, madawwamiyar rayuwa wanda mutuwa ba ta zo mata. Sannan al-qayyum, wanda yake tsaye wajen gudanar da al'amuran bayinsa. Kamar yadda muka faɗa lokacin da muke fassara Ayatul Kursi, muka ce tsayayye ko wanda yake tsaye wajen gudanar da al'amuran bayinsa ba muna nufin tsayuwa kishiyar zama ba, a'a, tsayuwa da ma'anar kulawa, da ma'anar ba da kariya, da ma'anar bayar da tallafi da agaji, tsayuwa da ma'anar mallakar abin da ke cikin sama ɗin da ƙasa. Allah shi kaɗai ne alkayyum. Saboda kayyumiyya ɗinsa ne ma ya zanto la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, saboda cikakkiyar qayyumiyya, la yanam wala yanbaghi lahu an yanam, yakhfidu al-qist wa yarfa'uhu, hijabuhu an-nur ko an-nar, law bayyanahu ko law da Allah zai bayyanar da haskensa, la ahraqat subuhati wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, kamar yadda manzo Allah ya ba da bayani. Da haka dai Ubangiji ta'ala yana da cikakkiyar qayyumiyya akan bayinsa, shine alhayyu alqayyum. Nazzala alayka alkitaba bil haqq, Ubangiji ya saukar da littafi akan ka da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin da yake gaskata littattafan da so gabace shi, at-taura, Linjila, zabura, suhufu Ibrahim. Duk waɗannan littattafai Qur'ani ya gaskata su domin ya ƙunshi bayani game da su da kuma sunayen annabawan da aka turo musu. Wannan ya nuna gaskata waɗancan littattafai. Wa anzala at-taurata wal injil, kuma Allah shine wanda ya saukar da at-taura ya kuma saukar da al-injil. At-taura ta Annabi Musa, Linjila kuma ta Annabi Isa alaihi masallatu wassalam. Min qablu, ya saukar da su tun kafin saukar alqur'ani mai girma, ay min qabli nuzulil qur'an. An saukar da at-taura da Linjila ne tun kafin saukar alqur'ani mai girma. Sai kuma ya ce wa anzala al-furqan, kuma Allah shine ya saukar da al-furqan. Shi al-furqan din shine alqur'ani mai girma, bi dalili qawlihi ta'ala tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nazira. An sa masa suna al-furqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil, wa bayna tariq al-huda wa tariq ad-dalala, wa bayna al-halal wal haram. Dan Qur'ani na rarrabewa tsakanin hanya ta gaskiya da hanyar da take ta ƙarya. Qur'ani na rarrabewa tsakanin shari'a da abin da yake bata. Qur'ani na rarrabewa tsakanin abin da yake halal da wanda yake haram. Da haka sai aka ce masa al-furqan, raba gardama, wato mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wato sifa ce cikin sifofin Alqur'ani. Idan muka lura, ko da yake kafin mu lura da ayoyin, hadisi ya tabbata cikin Musnad ɗin Imam Ahmad dan Hanbal, wanda aka karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah ya ce unzilat suhufu Ibrahim alaihi salam fi awwal lailatin min Ramadan. Suhufu Ibrahim, wato littafin da aka saukarwa Annabi Ibrahim, an saukar da shi ne a dare na farko na cikin watan Ramadana. Wa unzilat at-tauratu li sittin madaina min Ramadan, an saukar da at-taura kwana 6 da kamawar watan Ramadan. Sannan kuma wal injil li 13 khalat min Ramadan, an saukar da Linjila bayan shuɗewar kwana 13 da kamawar watan Ramadan. Wa unzila al-furqan li 24 khalat min Ramadan. Manzo Allah ce an saukar da wato ainihin Alqur'ani mai girma Bayan shuɗewar kwana 24 cikin watan Ramadan, wato a daren 25 kenan, wanda dama ɗaya ne daga cikin dare da ake sa ran zuwan Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin Hakim, amran min indina inna kunna mursalin. Ma'ana kaga falalan watan Ramadan waɗannan littattafai gaba ɗaya a ciki aka saukar. Sai dai kar ku manta mun yi magana cewa saukar da Alqur'ani, cewa an saukar da shi a Ramadana, saukarwa ce ta farko daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'id dunya. Amma saukarwa ta biyu daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah, wannan kam ya faru ne cikin shekaru 23, 13 a Makka kafin hijira, 10 kuma a Madina bayan hijira. Ina fata an fahimta. Mu sake koma ayar. Allah ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Da lafazin nazzala da lafazin anzala ma'ana ɗaya suke bayarwa. Lafazin nazzala yana nufin an saukar, yunazzilu tanzilan. Lafazin anzala shi ma dai ya saukar, yunzilu inzalan. Wato bambancin su kenan ta fuskar masdari. Waɗansu malamai na ulumul Qur'an sukan ce akan ce anzala ga abin da aka saukar da shi bai ɗaya, lokaci guda, karo guda, amma akan ce nazzala ga abin da aka saukar da shi kashi kashi. Kaga saukar da Alqur'ani daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah an saukar da shi ne kashi kashi. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Tunda an saukar kashi kashi sai aka ce nazzala, amma at-taura gaba ɗaya aka saukar, wa anzala at-taurata, Linjila ma wal injila, saboda gaba ɗaya aka saukar da su ba kashi kashi ba. An gane ko? Amma Qur'ani kuwa daki daki, yau aya 5, wata rana 10, wata rana sura, wata rana bai kai haka ba, wata rana ɗoriya akan haka. Har kafirai suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, dan me ba a saukar ba karo ɗaya kawai a bayar da shi samfuri guda ɗaya, sai aka karkasa shi. Sai Allah ce kazalika linusabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila wa la ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. An fahimta ku? Da haka dai nazzala abin da yake nuna wa kenan. Da haka Allah ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita allazina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Amma anzala gaba ɗaya. To sai dai duk da cewa wannan shine ma'anonin waɗannan fi'ilai guda biyu, to amma wani lokacin akan ɗauki ɗaya a kai shi don ya ba da ma'anar ɗan uwansa, a ɗauki ɗayan shi ma a kai shi don ya ba da ma'anar ɗan uwansa, amma asalin ma'anoninsu shine bambancin da ke tsakaninsu. Ai kaga Allah cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba, sai ce anzala, tare da cewa yana ba da labarin saukar da shi kan manzon Allah wanda yake kashi kashi ne, amma sai a kawo anzala da ma'anar me? Nazzala. Dan can ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, can ma ala abdihi, nan ma ala abdihi. Ina fatan kun fahimta. Wana a ɗauki wannan akai can ko a ɗauki wannan akai can gurin, dan saboda nau'an tazance da sabunta magana, ka rinka jin cewa ka shiga cikin sabon wani abu ba wanda ka taba wucewa ba. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas. An saukar da at-taura da Linjila dan su zama shiriya ga mutane, domin hudan linnas yana da alaka ne da anzala at-taurata wal injil. Sai kuma ya ce wa anzala al-furqan, wato an saukar da alqur'ani dan kuma ya zama al-furqan, wato mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya. An gane ko? To sai Allah ya ce innal ladzina kafaru bi ayatillah, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani a gobe kiyama. Wallahu azizun, Ubangiji ta'ala mabuwayi ne, zintiqam, mai ɗaukan fansa ga waɗanda suka masa ba daidai ba. Ma'ana duk waɗanda suka kafirce masa, al-intiqam shine ɗaukan fansa, ramuwar gayya. Ubangiji subhanahu wataala yana amfani da waɗannan kalmomi don kusanto mana da nesa. In ba haka ba waye sai ya cuci Allah, ballantana a ce Allah zai rama. Duk wanda ya zalunci kansa ya zalunta. Amma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Saboda haka kansu suka zalunta, amma sai Allah ke amfani da kalmomin wato domin cutar da Ubangiji subhanahu wata'ala ne sa masa kishiya, sannan kuma rashin ladabi ne gare shi jingina masa da. Duk waɗannan ababai ne da Allah madaukakin sarki baya so. Da haka idan zai azaba sai ya zanto azaba ta intiqami, sakamakon jingina masa da, sakamakon sa masa kishiya, sai ya danke su da azaba. Shine zuntiqam. Sai Allah ce
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Inna Allah, lalle Allah ta'ala, la yakhfa alaihi shay'un, babu abin da yake boyuwa a gare shi, fil ardi, cikin ƙasa, wala fis sama, haka babu abin da yake boyuwa a gare shi a cikin sama. Abin da ke cikin sama ya sani, abin da ke cikin ƙasa ya sani, ya san abu na ɓoye, ya san abu na bayyane. To ya san na ɓoye ma, ballantana kuma na bayyane. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wani busasshen abu ko ɗanye wanda yake da damshi a jikinsa face Allah ya san shi. Ba abin da yake fako ko wanda yake cikin teku a ƙarƙashin ƙasa face Allah madaukakin sarki ya san shi. Boyayyun al'amura da na bayyana duk ya sani. La yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Huwa allazi yusawwirukum. Ubangiji shine yake suranta ku fil arhami, a cikin mahaifa ta mahaifanku mata, kaifa ya sha, irin yadda ya ga dama. Tsawon da zaka yi a duniya kafa nawa ne, fari ne kai ko baki ko wankan tarwada, mai ƙarfi ne kai ko rago ne, sannan kana cikin fararen fata ko bakaken fata ne, kana cikin Larabawa ko cikin Turawa ko cikin yan Afirka. Ubangiji ya riga ya suranta kowa kaifa ya sha, irin yadda ya ga dama. Wato kamar a cikin hakan akwai nuna wa Kirista su gane cewa Annabi Isa alaƙar shi da Allah Maɗaukakin sarki alaƙa ce bainal khaliqi wal makhluq, bainal abid wal ma'bud. Allah shine al khaliq, Annabi Isa kuma shine makhluq. Wato Allah mai yin halitta ne, Annabi Isa kuma halittarsa akai. Allah shine abin bauta, Annabi Isa kuma bauta yake. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wala al malaikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. Da haka Annabi Isa alaihi salam da dai baya kyamar kasancewarsa bawa ga ubangijinsa, alfahari yake na kasancewarsa bawa. Shi yasa magana ta farko da ya fara yi a duniya, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Farkon maganarsa a duniya kenan cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Da haka aya cikin suratul Nisa ita ce lan yasanki fal masihu an yakuna abdan lillahi. Duk wannan domin waɗannan wafdu Bani Najran da suka zo wajen manzon Allah a fara yi musu shimfiɗa su gane cewa danganta ma Annabi Isa cewa Allah ne ko kuma jingina shi cewa shi dan Allah ne ko na ukun alloli ne kuskure ne. A'a, an suranta halittarsa a cikin mahaifa irin yadda aka suranta halittar sauran ɗaiɗaikun mutane. Wa ya suranta? Wanda yake da ikon surantawa. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa. Babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah din shi kadai, tallin tal, bai da abokin tarayya. Al-aziz kuma shine al-aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, la yuzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan kuma al-hakim, mai hikima cikin duk abin da ya dora na hukunce hukunce ko abin da ya tsaro na duniya ta gudana akai. Sai Allah.
والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ubangiji ce huwa allazi anzala alaykal kitab. Allah shine wanda ya saukar da littafi a kanka. Wannan littafin minhu daga cikinsa ayatun muhkamat, akwai ayoyi muhkamat waɗanda aka kyautata su ta fuskar zaɓen lafuzzan su, lafazin da ke ciki da haruffan da ke cikin kowane lafazi sun dace da juna, ta yadda inda zaka cire fa ka sa ba a wurin ba zai kyau ba, ta yadda inda zaka cire ka ka kawo kaf a wajen, duk da kusancin mafitar waɗannan haruffa guda biyu ba za su dace da juna ba. Shine muhkam, abin da aka kyautata shi, aka inganta shi ko aka ƙayata shi. Minhu ayatun, cikin alqur'ani akwai ayoyi muhkamatun waɗanda aka ƙayata su ko aka kyautata su, hunna Ummul kitab, su ne asalin littafi din, su suka fi yawa a cikin littafin. Wa ukharu, akwai waɗansu ayoyin daban mutashabihat, masu kamanceceniya da juna, sun yi kama da juna ta fuskar lafazi amma ko ma'anoninsu sun sha bamban, ko sun yi kama da juna ta hanyar abin da suka kunsa na ma'anoni guda biyu, amma sai ka iske ɗaya ma'anar mai kyau ce, ɗaya ko mara kyau ce, amma kuma ka iya fassara su da kowace ɗaya cikin ma'anonin guda biyu. In larabci kake yi na yau da gobe ba alkur'ani ba, ya zanto fassarar ta yi daidai, amma tunda alkur'ani ne dole ka fassara shi da ma'anar da ta dace da daidai, kada ka fassara shi da wadda bata dace da daidai ba. Da haka dai idan an ce muhkam abin da aka kyautata shi, idan an ce mutashabih abin da wato ya zanto daban-daban, yayi kama da juna ta fuskar ganin ido amma kuma yana da bambanci ta fuskar ma'anarsa. Kamar yadda ake magana akan wato ainihin yan aljanna abin da za a ba su na kayan marmari, kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Mutashabihan wajen ganin ido, amma kuma mukhtalif wajen ɗanɗano idan an ci. Amma ganin ido sai su ga ah, wannan da aka kawo yanzu daidai yake da na jiya, ai wannan daidai yake da na shekaran jiya, ai wannan daidai yake da na ɗazu. A ganin ido kenan sun yi kama da juna, amma idan an ɗanɗana da baki fa sai a ji bambanci. To haka ayoyin alkur'ani suke, akwai muhkamat akwai kuma mutashabihat. Wannan ayar haka ta nuna cewa ayoyin qur'ani kashi biyu ne, ko dai muhkamat ko mutashabihat. Wata ayar daban a cikin suratu Hud sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyin alkur'ani muhkamat. Alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Ma'ana gaba ɗaya ayoyinsa an mayar da su muhkamat, shine uhkimat ayatu. Wata ayar cikin suratul Zumar sai ta nuna cewa gaba ɗaya ayoyinsa mutashabihat. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min hadi. Anan ce kitaban mutashabihan, ma'ana gaba ɗaya Qur'anin littafi ne mutashabihi. Anan kuma sai aka ce a'a, minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To me ake nufi da waɗannan ma'anoni? Abinda ake nufi da muhkamat a cikin suratu Hud ana nufin kyautata shi ta fuskar lafuzzansa da abin da ya kunsa. Lalle Qur'ani an ƙayatar da shi, an kyautata shi matuƙar kyautatawa. Abin da ake nufi da mutashabih a cikin suratul Zumar ana nufin kamanceceniya da juna wajen gaskiya. Yadda suratul Baqara da tsawonta gaskiya ne, wahayi ne daga Allah, wannan bai hana qul huwallahu ko suratul Kausar da gajartarta ita ma gaskiya ne, wahayi ne daga wajen Allah ba. Yadda aka yi mu'jiza da suratul Baqara cewa in wani ya isa ya kawo irin ta, kar wani ya ga ɗauka dan Baqara tana da tsawo ne, haka yi irin wannan ƙalubale din idan mutum zai iya kawo daidai da qul huwallahu ahad ko suratul Ikhlas. Ma'ana mutashabihan ne fil balaghati, mutashabihan fil sidqi, mutashabihan fil fasahati, mutashabihan fi kaunihi wahyan munazzalan min Allah ta'ala ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Kaga zo me mutashabi, mai kama da juna ta kowane ɓangare. To amma mutashabihi din da ke nan da muhkamat din da ke nan, shi yasa sai malamai suka yi saɓani dangane da fassararsa, suka kawo zantuka daban-daban har zance guda takwas, kamar yadda Jami'ul Bayan an ta'wili ayatul Qur'an na Ibn Jarir Tabari ya ƙunshi waɗannan zantuka guda takwas. Amma dai mafi fitowa fili daga cikin zantuka, ko dai mu ce muhkamat su ne annasikh, Da ke cikin Alkur'ani. Mutashabihat al-mansukh da ke cikin Alkur'ani. Akwai malaman da suka fassara shi haka. Minhu ayatun muhkamat, daga cikin su akwai ayoyi waɗanda suke shafe wasu ayoyin. Hunna Ummul kitabi, su suka fi yawa, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma waɗansu ayoyin daban waɗanda su an shafe hukuncin su. Wannan sai baka hoton cewa a bisa ga wannan zance, tsakanin annasikh da almansukh a cikin Alkur'ani, wanne yafi yawa? Annasikh yafi almansukh yawa, tunda an ce hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Haka waɗansu malamai suka fassara, ciki har akwai Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Waɗansu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi da muhkamat su ne ayoyin da ma'anarsu take fili ba a ɓoye ba, wanda suka ƙunshi bayanin halal, suka ƙunshi bayanin haram, sai ƙunshi bayanin wa'ad, alkawali na gidan aljanna, sai ƙunshi bayanin wa'id, narko da azaba, sai ƙunshi kissoshi na annabawan baya, sai ƙunshi bayanin abin da zai zo ranar tashin kiyama. Wannan su ne abin da ake kira muhkamat, ay zahiratu dalala, ma'anoninsu a fili suke. Akwai kuma ayoyin da suke mutashabihat, ma'anarsa ɓoye take ba a santa ba, su ne kamar alif lam mim, ina fata an fahimta, kaf ha ya ayin sad, alif lam mim ra, alif lam mim sad. Me ma'anarsa? Mutashabih. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai zanto muhkam wanda ma'anarsa take fili, mutashabih wanda ma'anarsa take ɓoye, ba a ce babu ita amma ɓoye take. Ina fata an fahimta. To kaga ayoyin da ma'anarsu take fili da waɗanda ma'anarsu take ɓoye a cikin Alkur'ani, su ne suka fi yawa? Wanda ma'anarsu take fili. Dan Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Wato kaga ma'anarsu ta fitowa fili kenan. Wannan shine zance na nawa kenan? Zance na biyu. Zance na uku cikin zantuka malaman da suka ce muhkamat a cikin ayoyin Alkur'ani su ne wanda suke ɗaukar ma'ana ɗaya, ba yadda za a ka kawo ta biyu su karɓa. Ina fata an fahimta. Qul huwallahu ahad tana da wata ma'ana banda cewa Allah shi kaɗai ne? Wani ya iya zuwa ya ce biyu ne? Ba yanda za a yi ta ɗauki cewa guda biyu ne. Bai ma ce ba wahid, sai ya ce ahad, saboda da aka ce wahid kila a samu sanin, salis, rabi, khamis, sadis, haka za ila. Amma ahad, wato ahadiyya din ta fi cika a cikin lafazin ahad, ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga wato ainihin kasancewarsa ɗaya ɗayan da baya da na biyu ko na uku, ai ɗaukan wannan ma'anar a wannan ayar ba yadda za a ka bata wata ma'ana da ba wannan ba ta ɗauka. To wannan ya zama muhkam kenan. Mutashabih wanda zai iya ɗaukan ma'ana biyu, ina fata an fahimta, ya ɗauki wata ma'anar, ya ɗauki kishiyarta, ko ya ɗauki mai kyau, ya ɗauki mara kyau, ya danganci wanda ka bayyana. Kamar kalmar da sahabbai suka rinka amfani suna kiran manzon Allah ra'ina, tana ɗaukar ma'ana nawa? Biyu, mai kyau da mara kyau. Yadda muka shi yasa ma aka ce da su la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u lil kafirin azabun alim. An gane ko? Kamar yadda Allah siffanta Annabi Isa da yake cewa manzo ne shi daga Allah, sannan kuma wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, wato kalma ce ta Ubangiji da ya aika da ita zuwa ga Nana Maryamu, shi Annabi Isa, sannan ruhi ne minhu daga Allah. Lafazin minhu, min ɗin nan ta iya zantowa ta ba'idiyya ce, sai ya zanto Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Ko min ɗin nan ta zanto cewa libtida'il ghaya ce, Annabi Isa kasantaccen bawa ne daga Allah wanda ya halicce shi, ya kasantar da shi. Inna masala Isa inda Allahi kama masala Adam khalaqahum min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tsakanin wannan ma'anonin guda biyu, da ta farko da ta biyu, wacce ce mai kyau? Ta biyu. Amma kuma larabcin, in an ɗauki larabcin inda ba a ce Alkur'ani ba ne, yana ɗaukan wata ma'anar ma ta farkon mara kyau. To kaga irin wannan sai zanto mai mutashabi, abinda zai ɗauki ma'ana da kishiyarta ya zama mai mutashabi, abinda zai ɗauki ma'ana guda ɗaya ya zama mai muhkam. Ina fata an fahimta. To wannan zancen na uku yana da kwari ƙwarai da gaske idan an kwatanta da sauran zantuka. Baya hana zance na farko ya shigo cewa nasikh ko mansukh, baya hana zance na biyu kuma shi ma ya shiga. Amma wannan zancen yana da kwari ƙwarai da gaske, dan idan mun zo gaba za ku fahimta ka, tunda Allah ce hunna Ummul kitab.
Muhkamat su ne Ummul kitab. Malamai suka ce an ce hunna ya nuna suna da yawa, amma da aka zo Ummul kitab ba a ce ba ummahatul kitab. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Tunda dai suna da yawa da sai a ce hunna ummahatul kitab. Ina fatan kun fahimta. To amma me yasa aka ce hunna sai aka ce Ummul kitab? Kaga hunna mubtada, Ummul kitab khabar dinsa. Ma'ana saboda yawan su ne idan ka hada su su duka suka zama ummu din, ba kowace ce a ita ɗaya ba ta zama ummu, sai in sun haɗu su duka ne suka zama mai ummu. Allah ya ce waja'alna ibna maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Waja'alna ibna maryama, mun sanya ɗanna na Maryamu shine Annabi Isa, wa ummuhu da mahaifiyarsa, sai ce me aya. Me yasa bai ce ba ayataini tunda su biyu ne? Ina jin ku gane ba. Ma'ana an ce ɗanna na Maryamu da kuma ita na Maryamu din su biyun, waja'alna ibna maryama ba ɗaya ba kenan, wa ummuhu biyu, sai aka ce me aya. Su biyun mun sa su zama aya, a madadin a ce su biyun mun sa su zanto ayoyi biyu. Ina fata an fahimta. Wato kenan kasantuwar Annabi Isa shi kadai ba a nan ayar take ba, samuwar na Maryamu din ita kadai ba a nan ayar take ba. Inda ayar take da shi ya curu daga jikinta, aka fitar da shi daga jikinta ba tare da ɗa namiji ya sadu da ita ba, a nan ayar take. Ina fata an fahimta. To kaga su ma Ummul kitab in ka hada su su duka, wato ainihin a nan ne suka zanto wato Ummul kitab din, amma guda ɗaya bata zama Ummul kitab ba. Kuma Ummul kitab yana nufin mu'zamul kitab, mafi yawa, su suka fi yawa. Ana nufin aksarul kitab, mafi rinjaye, yana nufin ghalibul kitab. A cikin Alqur'ani mai girma muhkamat su suka fi yawa sama da mutashabihat, su suka fi yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, shine azzayr, san zuciya, san kaucewa tafarkin gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su bi ayoyin da suke mutashabihai minhu cikin Alqur'ani. To kaga a nan sai ka ɗauki wannan ma'anar ta uku kenan, ayoyin da suke ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, sai su kafa hujja da shi dan wannan ma'anan mara kyau, shine fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su rinka bin mutashabihai suna hujja da su, saboda me? Ibtigha alfitnati, dan neman fitinan mutane cikin addinin su. Su kirkiro wata bid'a sai su ce ga wata aya da ta daure musu gindi, su kirkiro wani abu su ce ga wani hadisi da ya daure musu gindi akai. Shi ko wannan ayar idan ka duba tana ɗaukar ma'ana biyu ce, ɗaya ma'anar mai kyau wadda take goyon bayan da goyon baya na waɗansu ayoyin da waɗansu hadisai, ɗaya ma'anar mara kyau wadda ba ta da goyon bayan ko aya ɗaya ko hadisi ɗaya. To amma tunda suna son su gina mutane kan son zuciya, sai su jawo ayar da gangan, sai su ki wannan ma'anar mai kyau, sai su baya ta ma'ana mai mara kyau, dan ya kasance in ka ji lafazin ayar sun ce ita ce hujjar su, su ruɗe ka. Me kake buƙata a matsayinka na musulmi? Aya ce ya kawo. Me kake buƙata a matsayinka na musulmi? Hadisi ne ya kawo. Amma inda rikicin yake, shin ayar na ɗauke da wannan ma'anar? In larabcinta ya nuna haka, wannan shine nufin Allah da saukar da ayar. In larabcin hadisin ya nuna haka, wannan shine nufin manzon Allah lokacin da ya furta hadisin. To a nan ne inda gizo ke sakar. Kaga a nan gurin na taba ganin wani littafi da Kirista suke cewa ai Qur'ani ma ya nuna Annabi Isa ɗa ne na Allah. Da aka ce mai sai suka kawo wannan ayar, wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu, wato ruhi ne daga Allah, ma'ana kamar sashi ne shi na Allah, ɓangare ne shi na Allah, juz'i ne na Ubangiji. Ma'ana dan wannan minhu suka ɗauki min a matsayin tabaidiyya ce. A larabci akwai min tabaidiyya, amma ita Allah yake nufi a nan gurin. Musulmai suka ce a'a, min ɗin nan libtida'il ghaya ce, abin da take nunawa Ubangiji ne ya halicce shi shi da kansa, halitta ne shi na Allah, daga wurin Allah yake ba daga jikin Allah ba. Idan na ce daga wurinka nake, ya sha ban daga jikinka nake. Daga jikinka ne wani ɓangare na jikinka, daga wurinka kuma yanzu na taho daga wurinka, ni daban kuma kai daban. Ina fata an fahimta. To wannan sai su ɗauki wannan aya sai su abin da su ba da wannan ma'anar.
To a nan gurin sai ka ce da su, to kar mu sha wahala ni da kai, kila kai ba za ka yadda ba akan min a nan libtida'il ghaya, ni ba zan yadda ba da abin da kai kake so ka tabbatar na cewa min a nan tabi'idiyya ce. Mu ƙyale ta ni da kai, in je in nemo waɗansu ayoyi da za su nuna mun Annabi Isa ba ɓangare na Allah, ba ɓangare ba ne na Allah, bawa ne shi na Allah. Kai kuma ka nemo waɗanda za su nuna maka karara wanda ba sa da wata ma'ana cewa lalle shi ɓangare ne na Allah. Ni da muka tafi yawo cikin Alkur'ani sai na samo ayoyin wanda suka nuna shi bawa ne na Allah. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabuna. Ni sai na fahimci lalle bawa ne shi na Allah. In huwa illa abdun an amna alaihi waja'alnahu masalan li bani Isra'il waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Sai in samu waɗannan ayoyin duk su goyi bayan fassara ta, kai kuma sai ka leka Qur'ani ta ko ina ba za ka samu da su goyi bayan fassara ka ba. Shi yasa su malamai suka ce dukkan wani mutashabih dake cikin Alqur'ani sai ka samu akwai muhkam din da zai bayyana ma ma'anarsa. Shi mutashabih din an ƙyale ka dan wasa ƙwaƙwalwa bisa ga ka'idar Allah ta fa'ata biru ya ulul absari, bisa ga ka'idarsa ta afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqab, dan kai tadabburi ka wasa ƙwaƙwalwa, wannan din sai ya zanto sanadin da za a baka lada wasa ƙwaƙwalwa, ka gano wace ma'ana ake nufi. Idan ka samu ma'anoni guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, ka tabbatar mai kyan ake nufi, ba a nufin mara kyau din. Amma bincika cikin Alkur'ani in ma ka kasa ganewa wace ake nufi, ka ga waɗanne ayoyi zaka samu su gaskata ma ma'anar farko, wani ayoyi zaka samu waɗanda za su gaskata maka ta biyu. Duk ayoyin da ka samu sun gaskata ma'anar farko, to kenan ya nuna ba za ka samu waɗanda za su gaskata ma ma'ana ta biyu ba. Ya nuna wannan shi ake nufi cikin ayar, sai wannan ka samu lada da shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana babu wani mutashabih face yana da me muhkam a cikin Alkur'ani mai girma, haka malamai suka ce. Amma waɗanda suke da son zuciya sai su ɗauki mutashabih kaɗai su yi me, su yi hujja da shi. Wannan ya kamata ku ɗauka a matsayin ka'ida. Manzon Allah ma ya bayyana su cikin hadisi, ya ce duk wanda kaga yana bibitar mutashabih yana kafa hujja da shi, idza ra'aytumul ladzina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika allazina samma Allahu fahzarhum. Idan kaga waɗanda ke bin mutashabih cikin Alqur'ani suna hujja da su, to ka tabbatar su Allah yake nufi dama a cikin Alqur'ani da ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawilihi. Su ake nufi, da haka ka kiyaye su, kar ka saurare su. Da zama na karatu da rana wajen tafsirin mata, sai a kawo wata aya aka ce wani malami na kafa hujja da ita dangane da abin da ya shafi maulidi. Wace aya ce? Aya ce cikin suratul Yunus. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wa Allah ya ce da manzansa ka ce da falalan Allah da rahamarsa, saboda haka su yi farin ciki. Sai suka nuna falalan Allah wato haihuwar manzan Allah kenan. Fa bizalika falyafrahu, dan haka sai su yi farin ciki da ranar haihuwar. Eh, larabcin zai ɗauka haka, larabcin zai ɗauki wannan ma'anar, lalle haihuwar manzon Allah falala ce, ko ba haka ba? Fa bizalika falyafrahu, to su yi farin ciki da ranar haihuwar, ma'ana su yi maulidi. To kaga to a nan gurin sai ka ce da shi wannan ayar kafin ni kafin ka lalle akwai waɗanda aka ta fara sauka a kansu. Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Aliyu cikin sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Kuma lalle ya kamata sun yi imani da ita kuma sun yi aiki da ita. Shin fassarar da kai mata ta cewa ana nufin haihuwar annabi tare da yin maulidi cikin haihuwar, ita haka suka fahimta? Abubakar ya shekara 2 yana halifan musulmi bai taɓa yin maulidi ba. Umar dan Khattab kusan shekaru 8 bai taɓa yi ba. Usman shekaru 10 ko 12 bai taɓa yi ba. Aliyu shekaru 6 ko wani abu makamancin haka bai taɓa yi ba. Ina fata an fahimta. Duk ga su sun yi, su ne halifofin manzon Allah, ba su taɓa yi ba. To ta ina kenan ba su fahimci ayar ba su? Ko sun fahimta ba su yi aiki da ita ba? Ko sun fahimta amma ba ma'anar da kai ka fahimta ba? Cikin hukun wanne ne dai? Ko dai ka ce ba su fahimta ba, ko sun fahimta amma sun ƙi yin aiki da ita, ko kuma sun fahimta amma ba kai yadda ka fahimta ba, sun fassara ba kai yadda ka fassara ba. To idan kuka yi jayayya, kuka yi sabanin fassara tsakanin malamin garinku da mai fatawan garinku da Abubakar da Usmanu da Ali da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abubakar Siddiq da Umar da Usman, su sun ce kaza, mai fatawan garinku ko malamin garinku ya ce kaza, wa za mu bi kenan? Ya ba mu shawara, ba za mu bi? Sai mu bi shi mu ƙyale su, ko mu bi su mu ƙyale shi?
Kuma ma na ce musu magana ta biyu shine Ahlari, Ishmawi, Izziya, Risala, har zuwa Askari da Muktasar. Wannan da su muke koyan addini a nan gida, alwala, taimama, shiga ban ɗaki, duk komai da komai. To duk suka yi bayanin su gaba ɗaya, ba wanda ya yi fasali na maulidi, ba wanda ya yi babi na maulidi, ba wanda ya ce fasalun fil ihtifali bil maulidin nabawi, babu. To waɗannan masu littattafai gaba ɗaya, waɗannan zaratan malamai da muke koyan alwala da tsarki da taimama cikin littattafansu, ko dai mu ce sun jahilci matsalar ne da haka ba su kawo ba cikin littattafansu, ko kuma sun sani amma suka ɓoye sani. Sun san maulidi gaskiya ne amma sun ƙi kawowa don ɓoye ilimi, ko kuma sun sani amma da suka tashi rubutu su duka hudun sai suka manta, ko kuma a aƙidar su ba addini ba ne da haka ba su kawo ba cikin huɗu dole. In ko mun ce addini ne sun ƙi kawowa, to sun manta ne ko sun jahilta ko sun ɓoye ilimi. In ko ba addini ba ne shikenan, shi kuma suna bayanin addini ne da haka ba su kawo ba. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, duk wanda yake son ya kare sai ya zo ya yi bayani yadda za a fahimta. Mu dai ga bayanin mu mun yi, to shi kuma sai ya nashi bayanin ba tare da tayar da kura ba ko kwane-kwane dama hagu da sau, a'a kai tsaye haka, kai tsaye zuwa ga nasi. Fa ammal ladzina fi qulubihim zayg, fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili. Sai su rinka bin abin da yake da tashabuhi cikin Alqur'ani, ibtigha alfitnati dan ƙoƙarin tayar da fitina, wa ibtigha ta'wilihi kuma dan ƙoƙarin tawilin Alqur'ani. Wannan ayar tana da girma ƙwarai da gaske. Banda mutashabih wanda yake da kishiya muhukam da muka gama bayanin sa, wanda na san kowa ya gane, akwai kuma abin da ake kira a cikin Alqur'ani at-tashabuhul lafzi. At-tashabuhul lafzi a cikin Alqur'ani shi at-tashabuhu ne wanda baya da muhukam, tilo yake shi kadai dinsa. Amma oh a shi na yi kanuri ko ma'ana at-tashabuhu kuma wanda ke da al-mutashabih wanda yake da muhkam, kaga shi da bai yake. At-tashabuhul lafzi wato kissa ce ta maimaito a cikin Alqur'ani, a duk inda ta maimaito sai aka kawo ta da lafuzza daban da inda ƴan uwanta suke. Kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya maimaita ta cikin Alqur'ani. A cikin Suratul Anbiya an ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamasil allati antum laha akifun. Kaga nan haka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamasil allati antum laha akifun. Amma a cikin Suratul Shu'ara sai aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, a madadin ma hadhihi at-tamasil allati antum laha akifun. A cikin Suratul Saffat sai aka ce iz qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budun. Ba kisa ɗaya bace ba, amma can ma hadhihi tamasil allati antum, nan ma ta'budun, can ma za ta'budun, duk kuma kisa ɗaya ce. To wannan shine abin da ake kira at-tashabuhul lafzi. Haka kisar Annabi Isa alaihi, Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je wajen Fir'auna ya ce kaza ya kaza, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta min sadiqin, ka ati bi ayati, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta, can gurin kuma awalau ji'tuka bi shay'in mubin qala fa'ati bihi, can biha can bihi, sai kuma kisa ɗaya ce. Qalu arjih wa akahu wa arsil fil madaini hashirin cikin Suratul Araf kenan. Amma qalu arjih wa akahu wa ba'ath fil madaini hashirin cikin Suratul Shu'ara. Ya tuka bi kulli sahirin alim al-Araf, ya tuka bi kulli saharin alim ash-Shu'ara. To shine at-tashabuhul lafzi. To shi kuma yana da littattafai da malamai suka wallafa masu yawa. Ɗaya daga cikin su da zan faɗa muku akwai abin da ake kira al-mutashabih na Imam al-Karmani, wanda shi akan wannan yayi bahasi a cikin Alqur'ani. Ma'ana a ɗauko nan, a ɗauko nan, a har hada, a jona, a faɗa maka sakamakon, a fitar da natija. To shi ya sha bamban da mutashabih wanda yake da kishiya na muhkam. A'a, mutashabih ne da ma'ana at-tashabuhul lafzi.
Suna da yawa littattafan da aka bayyana aka wallafa a wannan tun daga shekara 800 ɗin farko na musulunci ko 500 ɗin farko zuwa yau, duk ana ta wallafa a kai a babi na ulumul Qur'an. Ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wilihi. Ta'wilihi, me ake nufi da ta'wil? Lafazin at-ta'wil yana ɗaukar ma'anan tafsir, wato sai su rinka bin mutashabihi dan ƙoƙarin fassara shi, fassara shi da me? Da mummunar ma'ana tasu. Idan mun fassara ta'awil shine wato fassara. Sannan ta'awil yana zuwa haqiqatu ma yaqulu ilayhi al-amru. Idan ka ba da labari kace yau wani zai zo, sai kuma wanan ya zo, to zuwan wanan ya zama tawilin abin da kai ka faɗa ɗazu. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce game da kafirai, hal yanzuruna illa ta'awila yawma ya'ti ta'awiluhu yaqulu allazina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Ma'ana manzon Allah ya faɗi kiyama da abin da ke ciki, ba abin da suke jira sai wannan abin da manzon Allah ya faɗa ya tabbata. Da kiyama ta tsaya sai gashi fassaran abin ta zo, ko makomar abin da manzon Allah ya faɗa da baka yau gashi ya zo, kaga makomar abu kenan. Sannan akwai tawili wanda ake magana a kansa cikin usulul fiqh. To wannan babin yana da faɗi, amma a jumlace a dunkule yana ɗaukar ma'ana guda uku. Tawili wato kyakkyawa, wanda shine ɗaukar lafazi ka bashi wata ma'ana da ba ita ce tafi fitowa ba cikinsa saboda wani dalili da ka dogara da shi. Wannan tawili mai kyau kenan, wannan yana nan. Sannan akwai ɗaukar lafazi ka bashi ma'ana wadda take ba ita tafi fitowa ba amma baka da dalili, kawai sai son zuciya. Wancan na farko ma'anar ba ita ta fito a cikinsa ba, amma kana da dalilin da ya tilasta ka bashi wannan ma'anar. Wannan na biyu ba ita ce ma'anar da tafi dacewa a ba lafazin ba, amma ba ka da dalili da ka dogara da shi. Na uku wato shine ake kira at-ta'wil al-ba'id, tawili na nesa kenan, wanda shine abin zargi shi yan bid'a suke yi. Sannan kuma akwai tawili da ma'anar at-tala'ub bi kalamillahi, wato mutum yayi wasa da littafin Allah, ya ɗauki wata kalma ya bata ma'anar da kwata-kwata ba za ta ɗauka ba, kawai dan son zuciyarsa. Kamar yadda yan shi'a suke cewa faɗin Allah ta'ala inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, Allah na umartan ku yanka saniya, sai suka ce abin da ake nufi da wannan saniya din na Aisha matar Annabi. Kaga wannan mummunan fassara ne kawai dan kiyayya ga mahaifinta Sayyidina Abubakar Siddiq. To kaga wannan ya zama at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala. Yana daga cikin at-tala'ub bi kalamillahi ta'ala abin da ake kira at-tafsirul ishari, tafsiri na ishara wanda sufa yake yi, su ɗauki aya su bata wata ma'ana daban su tsiraita ta daga haƙiƙanin ma'ana. Ina fata an fahimta, wanda kwata-kwata ba za ta ɗauka ba. To wannan tafsirul ishari ne. To ciki akwai na nesa akwai na kusa. Yana daga cikin tafsirul ishari wanda bai yi nisa da yawa ba dai, na kusa ne tunda dai ma'anonin da ya bayar mai kyau ne, amma lafazin ba zai taimake su ba. Abinda al-Imam al-Baydawi ya fassara, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace fi salati subhi kenan, wa sabiru fi salati zuhri, kun gane ku, wa rabitu wattaqullaha salatul maghrib kenan, la'allakum tuflihuna fi salatil isha'i. Ma'ana sai zato gaba ɗaya sun tafsirul ishari ne wannan ayi. Isbiru fi salati subhi kenan, wa sabiru fi salati zuhri, wa rabitu fi salatil asri. An gane ku, wattaqullaha fi salatil maghribi la'allakum tuflihuna fi salatil isha'i. Tafsirul ishari ne wannan ayi. Gaskiya kawai dai bai yi ɗauko ma'anoni da gulat daga cikin sufiya suke ɗauka su abin nan ba. Fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Babu wanda ya san tawilinsa sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, yaquluna amanna bihi. Me ake nufi da babu wanda ya san tawilinsa sai Allah? To a nan gurin ne wata magana take tasowa ƙarƙashin wannan aya. Na faɗa muku ayar tana da babban al'amari sosai da sosai. Idan muka ce su waɗanda suke da son zuciya suna bin mutashabi, kar ku manta mun ce mutashabihi ko dai zanto mansukh, mutashabihi ko ya zanto mai ɗauke da ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, mutashabihi ko ya zanto mai ɓoyayyar ma'ana. Masu son zuciya sai su rinka bin mutashabihi dan su bashi ma'ana mara kyau su fassara shi da ita. Ibtigha alfitna, dan fitinan mutane cikin addini, wa ibtigha tawilihi, dan ƙoƙarin kautar da ko dan ƙoƙarin fassara lafazin da wannan ma'anar da suke nufi. Ta'awil kace fassara, dan ƙoƙarin fassara lafazin da ita ma'anar da suke nufi mara kyau din. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
Ba wanda ya san tawilin sa, fassarar lafazin, hakikanin fassara, sai Allah madaukakin sarki. To tunda Allah ne ya sani, gashi mutashabih ne, sai in koma cikin wani muhkam in ga yaya Allah ya bayyana shi, tunda shi ya san ma'anarsa. Ina fatan kun fahimta. Amma idan kawai na biye wa fassara mai fassara, ya bayyana fassara na son zuciya, na bishi, Allah kuma ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. To kaga a nan da na koma wani muhkam ya bani ma'ana mai kyau, sai in ce to kai ma'anar da ka bayar mara kyau ce, kuma Allah ya nuna dama ba wanda ya san ma'anar sai shi. Dan haka wanda ya faɗa mai kyau cikin muhkam ita za mu ɗauka, ta kan ba ta da kyau, tunda Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Arrasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi. Laqad rasakhat fil qalbi minni mawaddatu li layla abad ayyamaha ko abad ayyamuha an tagayyara. Ma'ana ar-rusukh, tabbatuwar abu. Warasikhuna fil ilmi, tabbatattu cikin ilimi, yaquluna amanna bihi. To a nan gurin ne aka yi saɓani na biyu. Shin lafazin warasikhuna fil ilmi sabuwar jumla ce? Wato fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Cikakken zance. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, zance na biyu wanda ba da alaka da wancan. Haka waɗansu malaman tafsiri suka ce, sai ya zanto banda Allah ba wanda ya san mutashabih. Tunda ko ba wanda ya sani kenan, sai a koma cikin inda ya bayyana shi dan yayi mana bayanin sa. Amma idan muka ce a'a, abin da ake nufi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, ba wanda ya san tawilinsa sai Allah, sai kuma tabbatattu cikin ilimi. Ina fata an fahimta. Sai zanto arrasikhuna fil ilmi sun san fassaran mutashabi. Amma idan muka ɗauki maganan farko, arrasikhuna fil ilmi ba su san fassararsa ba, yaquluna amanna bihi, kawai abin da suke cewa mun yi imani da shi, amma ba su san fassarar shi ba. Ina fata an fahimta. To cikin ma'anonin guda biyu wacce za mu ɗauka? Idan muka ɗauki ma'ana ta farko, li'irabi zai fi taimakon mu. Amma abin da take nuna a lokacin, ashe su arrasikhuna fil ilmi za su iya sani ne idan Allah ya bayyana shi a wani wurin, domin Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. In ya bayyana shi cikin muhkam, ƙarshe dai ilimin nashi ne, amma ya bayyana baya hana mutane su sani. Ina fata an fahimta. Idan ko mun ce a'a, illa Allahu warasikhuna fil ilmi, su ma arrasikhuna fil ilmi din a dai wannan ma'anan ba su suka sani da kansu ba, Allah ne ya sanar da su. Ƙarshe sai natija ta koma ɗaya. To kasancewar Allah ya sani, arrasikhuna fil ilmi sun sani, shi ke nuna da ilimin Allah da nasu, ko da sanin Allah game da wannan da sanin su ya zama daidai wa daida? A'a, Allah ya san abin cikakken sani, su kuma sun san dan abin da Allah ya so su sani game da wannan abin. Da haka sai zanto na Ubangiji shine cikakke, su kuma nasu ba nakasashe ne, saboda ka'idar wa ma utitum min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ina fata ya fito fili. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Su ce dukkaninsu daga wajen Ubangijinmu yake, wa ma yazakkaru, babu wanda yake ɗaukan wa'azi na Alqur'ani, illa ulul albab, sai ma'abuta hankali. Allah sa mu cikin su. Sai aya da za mu rufe, aya ta 1 da ta 2.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Ubangiji ya ce rabbana la tuzigh qulubana, yana hikaito mana arrasikhuna fil ilmi, saboda imanin su sai suna cewa rabbana, ya ubangijin mu, la tuzigh qulubana, kar ka kautar da zukatan mu, kar ka sa mata zaigi irin yadda allazina yattabi'una ma tashabaha suke da zaigi a cikin zukatansu. La tuzigh qulubana, kar ka kautar da zukatan mu, ba da idh hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ka ba mu baiwa ta rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle ya Allah kai ne al wahhab. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, lalle kai ne wanda zai tattara mutane, li yawmin la raiba fihi, a yinin da babu kokonto cikin sa, shine irin ranar tashin kiyama. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Kai zaka tara mutane a wannan yini wanda babu kokonto cikin sa. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Lalle Allah ta'ala baya saba wa'adinsa da ya riga ya dora. Ku yi haƙuri tsawaita da muka yi kan wancan aya, lalle hakan ya kamata ne, kuma ina tabbatar muku da cewa rabin abin da ya kamata mu faɗa game da ita ba mu faɗa ba, amma dai abin da aka faɗa alal akalli ya ba da mabuɗai na cikin ku akwai ɗaliban ilimi da idan sun koma littattafan tafsiri kuma za su ƙara haɓaka abin, sun samu wata ƙa'ida nuqratul intilaq yantaliquna minha insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Sai yammacin gobe in Allah kai mu, gobe idan Allah kai mu akwai lacca ta musamman da aka tsara domin mata a makarantar firamare ta Federal Low Cost ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu. Lacca ce ta mata kadai banda maza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.